Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Ministan ƙwadago Simon Lalong ya ajiye muƙaminsa na minista. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Fintiri a matsayin gwamnan Adamawa. Daga ƙetare, 'yan Afghanistan na tserewa Taliban. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa da ku a labaran rana. Yau muna Talata, 6 ga watan Jumada Sani 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiyya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus da ministan ƙwadago da aiki Simon Lalong, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta tabbatar wa jarida a yanzu. Lyon zai ci gaba da zama majalisar dattawa a matsayin sanata mai wakiltar Filato ta Kudu, kujerar da ya samu kamar yadda wata kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da ranar 7 ga watan Nuwambar 2023. A ƙarshen makon nan ne shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio zai rantsar da tsohon gwamnan jihar Filato, inda aka tattaro. Lyon ya yi aiki a matsayin daraktan janar na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Tinubu a watannin da suka kai ga zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairu. Ya tsaya takarar kujerar majalisar dattawa amma ya sha kayi kamar yadda sakamakon hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta nuna, sai dai ya ƙalubalanci sakamakon a kotu kuma ya yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara. An tattaro cewa Lyon lauya ne kuma kakakin majalisar dokokin jihar Filato mai wa'adi biyu ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga shugaban ƙasa a keɓe bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya da aka yi a ranar Laraba da ta gabata a gidan gwamnatin jihar. Hukumar kotun ɗaukaka ƙara ya zo daidai da na kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Adamawa da ya tabbatar da zaɓen Fintiri. Tun da fari, 'yar takarar gwamnan jihar ta jam'iyyar APC Aisha Binani ce ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun. Zaɓen gwamnan ya haifar da cece-kuce lokacin da kwamishinan zaɓen Yunus Ari ya ayyana Aisha Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe a halin ana cikin ƙirga ƙuri'a. Kuna sauraron labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, birnin Tijuana da ke kan iyakar Mexico ya daɗe yana fuskantar matsalar jin ƙai yayin da baƙin haure ke kwararowa suna taruwa a yankin da fatan tsallakawa zuwa Amurka. A tarihin galibin baƙin hauren sun fito ne daga yankin ƙasashen kudancin nahiyar Amurka, amma a yau ana ƙara samun baƙin haure daga wasu ƙasashen, ciki har da ƙasashen Afirka da Asiya da dama. Wani jifa da aka yi daga kan iyakar Amurka da kuma kusa da gundumar Tijuana, iyalan Afghanistan sun ce suna cikin ƙoshin lafiya a cikin wani tsari na farko na Musulmi kawai, amma suna tsoron yin yawo a waje mai nisa saboda firgicin da suka samu a tafiyar da suka yi a cikin ƙasashe 11 don isan nan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa ministan ƙwadago Simon Lalong ya ajiye muƙaminsa na minista. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Fintiri a matsayin gwamnan Adamawa. Daga ƙetare kun ji cewa 'yan Afghanistan na tserewa Taliban.
Karin maganar mu a yau cewa yake: ado da iyaye ya fi ado da riga. Ado da iyaye ya fi ado da riga, karin maganar mu kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ne ya sada ni da ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.